أن أفكر في فكرة إلا بتوفيقك، فأمدني بمدد من عندك، أنت مولاي ونعم المولى ونعم النصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 16 ga watan Muharram, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan 7 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i. Sannan har yau dai muna cikin babi na huɗu, haka ne, babin da yake ta mana gargaɗi ko yake ta zaburar da mu akan kiyaye harshe, an gane, da kuma bibiyarsa. Ka faɗi abin da ba zai dame ka ba, ka faɗi abin da ba zai damu wani ba, an gane, ka kiyaye harshenka, kiyaye harshenka malam. To akan sa muke. Malam zai ɗora, zai ci gaba da kawo mana nasihohi, an gane ko, da wa'azi akan mu kula da harshen mu. Yau shine darasi na 23. Yace akhbarana al-Hasan ibn Sufyana, haka ne ko? Qala haddathana Ahmad bin Ibrahim ad-Dawraqi qala haddathana Yahya al-Qattan an Shu'bata. Da mun duk zamani ne suka yi, manyan manyan malamai ne malam. Qala ya ce, ai Shu'ba ya ce, Shu'batu bin al-Hajjaji babban suka ne malam, malami ne sosai. Yace minan nasi, daga cikin mutane, man aqaluhu bi fina'ihi. Daga cikin mutane akwai wanda hankalinsa yana ƙofar gidansu, shine bi fina'ihi, fina'u farfajiyar ƙofar gidanku. Akwai wanda hankalinsa yana ƙofar gidansu. Wa minhum, daga cikin mutane, man aqaluhu, akwai wanda hankalinsa ma'ahu yana tare da shi. Shi wancan ya bashi a ƙofar gidansu, shi kuma wannan yana tare da hankalinsa. Wa minhum, daga cikin mutane, man la aqala lahu, akwai wanda bai da hankalin gaba ɗaya. Akwai wanda a ƙofar gidansa yake barinsa shi kullum, akwai wanda kullum yana tare da hankalinsa, akwai wanda kuma bai da hankalin. Kasu gida uku, to bari ma bayani. Malam ya ce fa ammal ladhi aqluhu ma'ahu, ya fara da wanda hankalinsa yake tare da shi. Yace fallazi yubsiru ma yukhriju minhu, shine wanda yake nazari, yake kallon me zai fito daga bakinsa kabala an yi takallama. To wannan shine hankalinsa yana tare da shi. Duk sanda zai magana zai nazarin me zai fito daga bakinsa, ba ka faɗa ba kuma ta zo ta zama bala'i. An gane, ka faɗi maganar da bata dace ba. To wannan shine wanda hankalinsa yake tare da shi. Allah ka samu daga cikin wanda hankalinmu yana tare da mu. Duk sanda zai magana, an gane, zai rinka nazarin me zai ce, ana ganewa ai me zai fito daga bakinsa. Wa amma allazi aqaluhu bi fina'ihi, wanda hankalinsa ya bashi a can ƙofar gidansu, ƙofar gidansa, fallazi yubsiru ma yukhriju, shine wanda yake kallon, an gane ko, abin da zai fito daga bakinsa, amma fa ba da an yi takallama, sai bayan yayi maganar sannan zai kuma zo ya rinka nazarin, kai me nace, me nace? Ba zai bari ba yayi nazarin me zai ce kafin ya faɗa. Shi wannan sai bayan ya faɗa sai kuma ya zo ya rinka tunanin wai me na faɗa ne. A to wannan lallai hankalinsa yana ƙofar gidansu, ko ba ka ba ne? Allah ya tsare mu. Wa minhum, daga cikin su, man la aqala lahu, akwai wanda ba shi da hankali. Wane ne wanda muka ce ba shi da hankali? La yufakkiru fi kalamihi, shi baya taɓa tunanin zai magana. La qablahu wa la ba'dahu, baya magana kafin yayi, baya tunani, ba kuma ya tunani bayan yayi ma ya ce kai me nace. Dan wani sa'in in ka faɗe yayi tunani bayan yayi din, yakan dawo ya tuba, ko ba haka ba ne, ko ya gyara ma. Na fata an gane. Amma ba hankalin gaba ɗaya, to ba ruwansu da tunanin me zai ce, an gane, kafin ya faɗa. Ba ruwansu da tunanin me na faɗa yanzu bayan na faɗa. Dan Allah ana ganewa, Allah ya tsare mu. Mafi kankanta ka zama na biyun ko? Allah ya tsare mu. Na farkon daman shine, amma bari ku ji batun. Kala ya ce fa haddastu bihi Abdurrahman bin Mahdi. Malam shi ma babban malami ne. Aka ta jin sai Imam Bukhari suna haddasana Ibn Mahdi, haddasana Abdurrahman, babban malami ne malam shi ma, malaman sai Imam Bukhari. Yace sai na je na gaya wa Abdurrahmani wannan zance, Da Shu'ba ya faɗa. Ai kuna gane karatun. Ba da ma raja'ana, bayan mun dawo mi indi Yahaya, daga wajen Yahaya al-Qattan, wanda yake ba da labarin kenan. Ba Yahaya al-Qattan ne ya karɓo magana daga Shu'ba ba. Yace to bayan mun dawo sai na samu babban malamin mu Abdurrahman bin Mahdi, sai nake bashi labarin gafa abin da ainihin wato Shu'ba ya faɗa. Fa qala, sai ya ce hazihi sifatuna, wannan ita ce siffar mu. Yani yana nufi allazi aqluhu bi fina'ihi. Kaji ba? Kaji ma fa tun wancan lokaci shi tawalu ne. Yace wanda hankalinsa an gane ko yana ƙofar gidansu, ai mu ita ce siffar mu. Sai mun faɗi magana mu zo mu ta tattaunawa me muka ce. Kaji fa dan Allah. Kaga mu yanzu in ka lura muna na ukun fa. Allah aka sani muna na ukun mu yanzu. Tunda Abdurrahman ɗin nan ya ce ai mu yanzu mu ne ai nabiyin nan waɗanda hankalinmu yana ƙofar gidajenmu, ai mu ne, in ji fa Abdurrahman bin Mahdi. Yace shine wanda me, an gane ko, shine wanda me, wanda sai bayan ya faɗa sannan ya zo ya rinka jujjuyawa, wai me nace ne, me nace, ba shine allazi bi fina'ihi ba. Wastahsana al-kalama. Malam wannan zance da ya ji Shuba ya faɗa ya ce kai wannan magana ce mai kyau, in ji wannan babban malami, shine wastahsana al-kalama, ya ce kai wannan magana ce mai kyau. Wa qala, ya ce la yanbaghi an yakuna hadha, lallai bai kamaci a ce wannan ba min kalami Shu'ba, lallai ba zancen Shu'ba ba ne, zance ne da yafi ƙarfin na Shu'ba. Shi ma la'allahu wa taqila sami'ahu min ghairi, ya ji daga sama, taqila ya ji daga manya manyan malamansa. Ai Shu'ba ba zai faɗin wannan magana ba, yana son ya nuna wataƙila ya ji daga cikin tabi'ai ne, dan shi tabi'i ne, tabi'i tabi'i ne, wataƙila ya ji daga manya manyan magabata ko tabi'i ne ko san ma sahabbai, don wannan magana ce mai kyau, in ji wa, in ji ainihin Abdurrahman bin Mahdi. Ai kuna gana zancen bala ka rinka taunawa, ka faɗi magana ta jawo masifa da bala'i, a rinka tauna lallai ka zama wani farko, an gane, kafin ka faɗa ka tauna, bayan ka faɗa ma ka tauna, ko ba haka ba ne ko? Eh, ka tattauna me zan faɗa, za jawo bala'i ne ko zai jawo fitina, zai jawo min alheri ne, in ba zai duk to duk bayanin da muke da kenan. Malai ya ce an shada ni Muhammad bin Abdurrahman az-Zanjiyu al-Baghdadi, Muhammad bin Abdullah bin Zanjiyu al-Baghdadi ya saban mun waƙa, ya ce anta min as-samti aminu zalali wa min kathir al-kalami fi wajali la taqul al-qawla thumma tutbi'uhu. Kaga kaka zama nabiyin kenan. Ya laita ma kuntu qultu lam aquli. Yace kai anta min as-samti aminu zalali, kai in har kana yin shiru to ka kuɓuta daga kurakurai kuwa, ka kuɓuta daga tuntuban harshe, ba kai ba tuntuban harshe. Mutukar mina samti shiru malam yana jawo kuɓuta daga tuba tubai in harshe. Wa min kasiril kalami fi wajali, duk wanda yake yawan magana to yana cikin firgici, wajal tashin hankali, damuwa, yana cikin firgici duk wanda yake yawan magana. La taqul alqawla, kar ka yadda ka faɗi magana, summa tutbi'uhu, sannan ka ce zaka ringa bibiyar ta, wai me nace ne? Zama na farko ko zama na farko wanda kafin ka faɗi maganar bibiye ta, shin wannan magana ta yi daidai in faɗa? Shin za ta haifar da alfanu? Shin za ta haifar da alkhairi? Ina fatan an gane ko. Rinka, amma ba sai ka faɗa ba sannan ka zo ka rinka bibiyar ta, wannan magana ko ta yi kyau ko ba ta ba. Zauna ka nutsu duk sanda za ka yi magana. Ya laita, ya ce ya kai can, ka rinka cewa, sai daga baya ka rinka cewa wai ya laita ma kuntu qultu lam aquli. Kar ka zama haka. Kak sai daga dawo sai bayan ka faɗa ka zo ka rinka bibiyan magana kana cewa kai cona ina ma ban faɗi maganar da na faɗa ba, kai cona ina ma ban faɗi maganar da na faɗa ba. Kar ka zama haka. Shine la taqul alqawla, kar ka yadda ka faɗi magana, an gane, sannan ka zo ka rinka bibiyar ta kana kai ina ma ban faɗa ba, kana ya laita ina ma kuntu qultu, abun nan da na faɗa lam aquli, ban faɗa ba, lam aqul ne, an ce lam aqul ne saboda waƙa, an gane, ina ma ban faɗa ba. Allah ya datar da mu. Sami'tu Muhammad bin al-Musayyib, a ga dai yana tema bayani ne akan kiyaye harshe ko ko a rinka tirzawa, a rinka taunawa kafin mu faɗi magana. Allah ka datar da mu. Sami'tu Muhammad bin al-Musayyib yaqulu, sami'tu al-Abbas bin al-Walid bin Mazid yaqulu, sami'tu abi yaqulu, sami'tu al-Auza'i yaqulu, ma buliya ahadun. Babban malami ne a ina, a Sham, shi ma duk irin su zamani ɗaya suka da sai Imam Malik, shi ma ya cancanta a ce mazhabarsa Auza'iyya, An gane, domin duk zamani ɗaya suka da sai Imam Malik, shi ne babban malami a Sham. To shi naje yana cewa ma buliya ahadun, ba a taɓa jarraba wani mutum ba bi bala'in, ka ji fa jama'a, da wani bala'i adarra alaihi, da yafi mai da yafi cutar da shi min dalaqati lisanihi, fiye da a ce ya saki harshensa. Idan Allah ya jarrabu mutum da sakin harshe, shi duk inda ya zauna sai ya surutu, shi baya kame baki.
Fi dini.
Eh.
Ma buliya.
Fi dinihi, haka ne, manta ne ban faɗa ba, na tsallake. Ma buliya ahadun, babu wani mutum da aka jarrabar fi dinihi, a addininsa, bi bala'in, da wani bala'i, dan ba ma a duniyarsa aka jarrabar ba, a addininsa ne, dan addinin ga sai ya cutu. Adarra alaihi, mafi cutarwa a gare shi, min dalaqati lisanihi, inji Imam Al-Auza'i, fiye da sakin harshensa. In dai mutum ba zai rinka yawan kame baki ba, ya saki harshensa, wallahi addininsa zai cutu. Kuma Allah ya jarrabar da ƙarshen bala'i, Allah ya tsare mu. Shi dai surutu, shi dai surutu, a addininsa zai cutu. Kuma mai kamewa sai abin da ya cancanta a faɗa a faɗa. Samitu Muhammad bin Mahmud an-Nasa'iyya yaqulu, yana cewa samitu Aba Ahmad bin Abi Qudaydin yaqulu samitu al-Abbas bin Abdul Azim yaqulu samitu Ariman, laqabin sa ne. Ana na ji Arimu sunan mutum ne, amma laqabi ne suka ce nan. Yaqulu, yana cewa samitu Khalid bin al-Harisi, na ji Khalid bin al-Harisi yaqulu, yana cewa as-sukutu, kaga shiru, zainul lil aqili, ado ne ga mai hankali. Mu shiru ado ne ga mai hankali, duk mai hankali in yana shiru wallahi za ga ado ne gare shi shirin nan. Wa shaynun, kuma aibi ne lil jahili, ga jahili. An gane, jahili ko yayi shiru aibi ne gare shi. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin zai kare mana sharhi ko, radiyallahu anhu ko rahimahullah, ya ce law lam yakun lis-samati khasalatun, kai da za a ce yin shiru, an gane ko, ba wata ɗabi'a ba ce illa ɗabi'a ƙwaya ɗaya tuhumar da ake yabo. A ce da a ce yin shiru ba shi da wata ɗabi'a da ake yabo illa wannan ɗabi'ar ƙwaya ɗaya, ita ce illa ta zayyuna la'aƙili, a ce ita ce da ta isa. A ce shi dai kawai duk mai yin shiru, an gane ko, to shirin nan yana ƙawatar da mai hankali. To da za a ce yin shiru ba shi da wata ɗabi'a da ake yabo illa kawai ado ce ita ga mai hankali, yin shiru ado ne ga mai hankali. Wa tasattura, an gane, aljahili bihi, kuma tana suturce jahili, ba za a gane jahili ba. Yace to lakanal wajibu, da hakan ya zama wajibi alal mar'i, ga mutum, Allah yufariquhu samtu, kada a ce shiru ya rabu da shi, ma waje da ilaihi sabila, mutakar ya samu iko, mutakar ya samu hanya. A ce shiru ɗabi'a ɗaya ce rak da za a yaba, ko a ce ba shi da wata ɗabi'a da za a yaba illa ƙwaya ɗayan nan ita ce. A ce duk mutumin, duk mai hankalin da ya shiru, to shiru ado ne gare shi. An gane, shiru kuma ado ne, sutura ne ga jahili. In wannan ne kaɗai ma, ina fata an gane, in wannan ne kaɗai wai falala ta yin shiru, to da ya zama wajibi ga mutum ya lazumci shirin, shi ya fa alheri gare shi, tunda takan zama wa mai hankali ado, shi kuma mai jahili in Allah da ba za ga jahilcin ka ba, ko ba haka ba ne? Eh, tunda sai ya buɗe baki ya za a gano me, za a gano jahilcin nasa. To da za a ce kawai shine ma kirari, shine falala, shine yabo ga ainihin wato yin shiru, to da ya cancanci mutum ya ringa shiru din, ballantana sun da tana da falala da yawa. Shine abin da malaki ne. Malam ya ce to kai wa man ahabba salamata, wanda yake so ya kuɓuta min al'asamin, daga zinubai, to falyaqul, ya rinka fadar ma yuqbalu minhu, abin da za a karɓa, abin da Allah zai karɓa. Duk magana ya zamanto abin da Allah zai karɓa ne, al'umma za su yadda da ita. Wal yuqilla, ya karanta faɗin mimma yuqbalu minhu, mimma yuqbalu minhu, daga abin da za a rinka ainihin karɓa daga wajensa. Kai abin da ma za a karɓa daga wajen naka, ka rinka karanta fadarsa. Ba kullum ka zama mai surutu ba, abin da za a karɓa daga wajen naka din shi ma ka karanta shi. Li'annahu, domin lamarin da sha'anin, la yajtari'u ala al-kalami, ba mai ainihin wato rashin tsoro akan zance alkasirin mai yawa, illa fa'iqun, Sai wanda yake mai balaga, shine fa'iqun, mai balaga sosai, aw ma'iqun, ko mai basira, shine wanda yake yajtari'u, ba wanda yake kutse, wanda baya shayi a ce yana magana, illa fa'iqun, sai fiyayyen mutum. Ina fata an gane. Aw ma'iqun, sai mai basira. Mai basira ne ma ya kamata in zai yawan surutun ya ringa yi. Ina fata an gane. Ko kuma fiyayyen mutum in zai magana a ce malami ne, in ma zai magana duk abin da zai faɗa za a karu. Fa'iqun fiyayyen mutum, ma'iqun mai basira. Kai bari ka ji, wa qad taraka jama'atun min ahli ilmi ma, kai ma abota ilimi ma da yawa malam sun bar hadisa qaumin, ɗaukar hadisin wasu mutane. Hadisa qaumin, hadisi ake nufi na annabi. Akwai malamai da dama da suka daina ɗaukar hadisan wasu malamai. Ka san dalili? Akasarul kalama, saboda yawan zancen su. Fi ma la yaliqu bihim, irin yawan zance ga abin da bai dace su yi zancen ba. To akan haka wasu malaman suka daina ɗaukar hadisan su, saboda su duk inda suka zauna ya sun magana, magana kuma magana ma da bata dace ba. Ka san ana samu gashi malami ne amma yanka maganganun da ba su dace ba. To wannan maganganun da ba su dace ba, akan haka sai daina zuwa makarantarsa. Akan haka sai zai zuwa ɗauka, in ya faɗa hadisi ba za su ɗauka ba, ba za su rawaito shi ba. Malamai da dama sun yi wannan ɗabi'ar, kana ji. Min zalika, ga kaɗan daga ciki zai kawo ma. Yace shine ma haddasana bihi Muhammad bin al-Hasan bin Mukramin, abin da Muhammad bin al-Hasan bin Mukramin ya zantar da mu bil basaratin a Basara. Qala, ya ce haddasana Amr bin Ali. Qala, ya ce haddasana Umayyah bin Khalid an Shu'bata, daga wancan babban malami na mu Shu'ba. Qala, ya ce kuntu lil hakami, na faɗa ga hakamu, abokin karatunsa ne, malami ne. Nace hakamu, malaka lam takattuba an Zazana, me yasa na ga baka ɗaukar karatun hadisin Zazana ne? Shi ma kuma babban malami ne. Me yasa na kaga zance haddasana Zazanu? Me yasa na ga baka ɗaukar karatun sa ne? Qala, sai ya ce kana kasiral kalam, yana da yawan surutu ne, yawan surutu ne da shi. Ai fi ma la ya'ani, fi ma la yaliqu, yana da yawan magana ga abin da bai dace ba. Sai isa ne gaba ɗaya na daina ɗaukar karatunsa. Ka ji fa magabata yadda suke. Malami ne sosai, amma saboda yana yawan surutu abin da bai kamata ma sai ya kawo ya faɗi wannan zance, sai isa wasu da dama suka daina ɗaukar karatunsa. Ga dai ainihin alhakam babban malami ne, abokin Imamu Shu'ba ne. Dan Allah ana ganewa. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin rahimahullahu ya ce lisanul aqili, harshen mai hankali, yakunu wara qalbihi, ana so ya zama a bayan zuciyarsa. Fa iza arada alqaula, yayin da yake son ya magana, to raja ila alqalbi, sai ya koma zuwa zuciyarsa ya tattauna da ita. Fa in kana lahu, idan ya ga zancen nan zuciyar nan ta yi daidai, ta yadda da shi, ƙala, sai ya faɗa. Wa illa, idan ya koma zuciyarsa ya tattauna ta a cikin zuciya, ya jujjuya ta, ya ga cewa bata ba shi haɗin kai ba, bata yadda ba, fala, ba zai faɗa ba. Kaji yadda duk mai hankali yake. Duk mai hankali yana ɗaukar harshensa ne ya sa shi a bayan zuciyarsa. Duk sanda zai magana sai ya shiga zuciyarsa, ya koma zuciyarsa, ba kawai ya zamo tana can waje ba. An gane? In zuciyarsa ta tattauna magana, ta tattauna magana, ta ga ya dace, sai ya faɗa. In ta tattauna ta ga bai dace ba, fala, ba zai faɗa ba. Wala jahilu, shi ko jahili fa, qalbuhu, zuciyarsa, fi ɗarfi lisanihi, tana gefen harshensa. Shi ba a gefen zuciyarsa take ba, tana gefen harshensa. An gane? Ma ta ala lisanihi, duk abin da ya zo harshensa, ta kallama bihi, kawai sai ya faɗa. Shi yake cewa wawa. Za ga duk abin da ya zo bakinsa ki kawai sai ya furta shi. Baya komawa ya mai da harshensa, ya ɗau harshensa ya sa shi a zuciyarsa, a gefen zuciyarsa. Duk sanda zai magana sai ya koma, sai ya shawarci zuciya, sai ya tattauna a zuciya. Ai kuna gane karatun. Shi ko wannan jahilin, a'a, harshensa yana bakinsa. An gane? Yana kan harshensa zuciyarsa. Don haka duk abin da ya zo bakinsa kawai takallama bihi. Wa ma aqala dinahu man lam yahfaz lisanahu. Ji Abul Hatami ya ce wallahi babu wanda zai fahimci addini, ba wanda za ce addininsa yayi wa addininsa da baibayi mutukan bai kiyaye harshensa ba. Duk wanda bai kiyaye harshensa ba, to ba shi da hankali a addini. Addininsa ba zai kuɓuta ba wanda duk bai kiyaye harshensa ba. Kai wal lisanu, kaga harshe, idza saluha, idan ya gyaru, To ta bayyana zalika, gyaruwa harshe yana bayyana alal a'dha'i, akan gabbai ma, akan gabbanka za a gani, za a gabbanka duk sun ba Allah, za a gabbanka sun zama nagartattu. Wa idza fasada, idan harshe ya ɓaci, faka zalika, sai an ga ɓacin wannan harshen alal a'dha'i, abin da yake nufi kenan, sai an gansu akan gabbanka. Wallahi sai an ga gabban banda banna da fasadi ba abin da suke yi. Me dalili? Harshe ne ya lalace. Idan harshe ya gyaru, an gane da kyau ko, to gabbai sai sun gyaru. Idan harshe ya lalace, gabbai sai sun lalace. حدثنا محمد بن عبد الله بن الجنيدي قال حدثنا عبد الوارث بن عبيد الله عن عبد الله قال أخبرنا سفيان الرجل. سفيان ya ba mu labari akan wani mutum. Qala, mutumin ne yake cewa inni la akzibu lakizbata. Ji wannan bawan Allah ya ce wallahi ni nakan yi ƙarya. Ƙaryan nan da aka ce alkizbata yana nufin ƙwaya ɗaya, ba ma wai da yawa ba, dan alkizbata nan ainihin wato ƙilla yake nuna mana, ƙaranci yake nuna mana. Yace wallahi nakan yi ƙarya ƴar ƙanƙanuwa, ƴar ƙwaya ɗaya, fa a'rifuha, amma wallahi sai na ganta, sai na gane ƙaryar da ne, ai ma'ana sai na gane illar ƙaryar da ne fi amali, a aikina. A aikina wallahi sai na ga wannan ƙaryar da ne, ƴar ƙanƙanuwar ƙaryar da ne, ko ƙaryar da ne so ɗaya, wallahi sai na fahimci ta aikina, dan sai na ga aikina ya fara lalacewa. Shine ma'ana sai na ga wani ayyuka na malam sun fara rugurgujewa. حدثنا محمد بن عمر بن يوسف قال حدثنا سلم بن جنادة قال حدثنا ابن إدريس الليث قال ليس يتي قلت لطلحة بن مصرف، na faɗa ga Talhatu bin Musarrifin, inna Dawusan, tabi'i ne kuma, kaga Dawusu al-Yamani kenan, kana yakrahu al-anina fil maradi, la ilaha illallah. Yace wallahi malam baya son nishi ma a rashin lafiya. Nishi, mara lafiya ya rinka nishi baya so, don surutu ne. Kuma wallahi mala'iku sun rubuta waɗannan, an ce hattal anini fil marad kama nukil. Nishi wannan kai wallahi sun rubuta, ba ruwan su, in an ce can za a tantance. To shi Dawusul Yamani hatta ya ga mutum bai da lafiya ya rinka yawan korafi shine wayo Allah, wayo Allah, ko to shine fa al'aninu. Yace to wallahi mara lafiya ma Dawusu baya so ya ga yanayi shiru kawai, ambatan Allah ne ke ta tayi ta subhanallah, subhanallah, Allahu rabbi la sharika lah, Allahu rabbi la sharika lah. Abinda ake so kai ta tayi kenan, kai ta addu'a malam, an gane ko, kai shiru. Amma haka da wayo wayo, wuni zaki, wallahi wuni zaki kaji wani yanayi, ko wayo zan mutu, wallahi wuni zaki kaji wani. To wannan ma makaruhi ne, ba a so. Kaji manya manyan malamai, saboda ai nauyi ne na surutu. Ai duk mai yawan wannan nishin yana yawan yi ɗin nan, in ka bibiya Allah ya kasa mai yana da yawan surutu. Kuma shi ma abu ne da sai an rubuta. Shiru ɗin ka fa ka ji fa hatta a rashin lafiya na buƙatar shiru. Allah kai mana lamana. An gane? To sun ce hattal anina fil marad kama nukil. To shine a nan na sha faɗar wani kissa da suka faɗa wanda don ku kiyaye ba haka ba ne. Ina fatan an gane. Eh, sukan ce wayan kana cewa ah ah ah, ba shi ma ba daidai yake da kamar wayo ba, wayo ba. An gane? Ai a larabci in ka ce ah ah, to daidai yake da wayo wayo wayo. Sai suka ce wai sunan Allah ne, in ji wasu. Ba sunan Allah ba ne. Shine a ciki sai yake faɗakarwa shi malamin. A cikin littafi ne Jawharatul Tauhid makaranta ta. An gane? Littafi ne na tauhidin Asharawa wanda da duk shi muka yi, ko ba haka ba ne? Daga baya duk muka bashi. Ana ce masa Jawharatul Tauhid ta Ibrahim al-Laqani. To a sharhinta akwai wanda ya sharhinta lokacin da ya zo wannan baitin da yake cewa hattal aminu fil marad kama nuqil, kai hatta nishi. A wannan baitin ya faɗa, wannan ƙarshen baitin ne nake gaya muku. Yace hatta nishin mara lafiya mala'iku suna rubutawa. To shine a ƙasa sai wani yake wai ta'aliki akai, sai ya ce to sai a kula, dan in kana nishi ma akwai suna na Allah, akwai suna na shaidan. Idan kana cewa ah ah, to suna ne na Allah kamar yadda ya faɗi. In ko yaka kiyaye, in kuma kana cewa ah ah ah, shi kuma suna ne na shaidan. To kaga wai shine yake faɗakarwa da cewa sai ka kiyaye in za ka yi nihin ma ka san nihin da za ka yi. In ka ce ah ah, to suna ne na Allah wai. Idan ka ce ah Ah ah, shi kuma suna ne na shaidan. To sai wasu malamai sai suka yi wannan littafin taƙiƙi. Duk na karanta mai taƙiƙin na karanta, shi ma sai ya ƙara saukar ƙasa irin wannan kurakuran, sai ya ce wannan abu da ya faɗa ba daidai ba ne. Ba wani sunan Allah mai suna ah ah, babu. Ya ce babu daga cikin sunayen nan. Sai sa a littafin nan Sahih Akhta'aka, wanda na taɓa gaya muku, fil aqidati, an gane, fil aqaid wal ibadati, littafi ne mai kyan gaske wanda na ce muku 1000 taɓa siyan sa, yanzu an kawo shi 16,000 ne. Da kaɗan ya ɗan fi wannan, wallahi da kaɗan ya fi wannan mana. Yau shekara 5 fa da siyan sa ne. Allah, 16,000. Shi kuma an gane da kyau ko? To a shi a ba shi ba ne, 30,000 ne shi wannan. Almashahuri ne da na saya min ad-da'if, duk mutum ɗaya ne yayi shi, shine 16,000, sifili ɗaya ne shi. Yanzu a Sahih a haɓa aka ɗin an gyara shi ne, malamin ya ƙare makara ƙara, yana nan da rai, sunansa Az-Zugudan, an gane, sai ya masa sifili biyu, shine 36,000. Shine abin da nake so in ce ma, ni nawa mai sifili ɗaya ne. To yanzu ya yi ma ɗan ƙare-ƙare ne kamar yadda ya ce a muƙaddamar. Kuna ganewa? To littafin yana da kyan gaske, ya kawo kurakurai a ɓangaren aƙida sannan da ɓangaren ibada. A ɓangaren aƙidan ya kawo sunaye sun kai wajen 30 wanda ya ce duk ba sunayen Allah ba ne. Sannan sai ya kawo kuma sahihan sunayen Allah ɗin. Da Allah ana gane littafin yana da kyau. Ya ce domin akwai waɗansu sunaye da dama da za ka ji mutane suna ta yawan faɗe, an gane, kuma ba sunayen Allah ba ne. To ya kawo a littafin wajen guda 30 da wani abu. An gane da kyau ko? Eh, to daga baya kuma yanzu ya ƙara har sun zama wajen 60 da wani abu. Kaga ya ƙara ɗin da na duba shi wannan ɗin. To wai to kaga dan ka kiyaye, ah, ba sunan Allah ba ne. An gane? Eh, ah, gashi can da muka yi barahim barahim barhatitin bisirrihi, shine bi ahin karirin qadirin, sunaye ne kawai na aljanu. Billahi allazi, ha kawai malam muka je muka ɗauko su muka yi ta karantawa saboda jahilci. Kai Allah, Allah mun gode ma da yawa. Allah dan rahamaka, kai Allah muna godiya gare ka da ka sa muka gane sunnar annabi. Wallahi ba yahude ne littafin, zindiki ne wanda ya littafin. Ba zan faɗi sunan littafin ba yanzu, dan bidiya ya tafi kasuwa ya sayo. Wallahi dan zindiki ne, ba yahude ne shi ya littafin. A ciki malam an gane ko, banda tsafe-tsafe da za an gane za ka fita daga musulunci, da kira da yi wa aljanu kirari, ba abin da yake cikin littafin, na rantsai da Allah. Aka je muka ɗauko malam, mu zo mu ta karantawa, za mu ke addini ne ta karantawa. Shine wannan barahin barahin, sunan wani aljani ne, barhatitin bi sirrihi, wai kaji dan sirrin wannan shi aljanin. Bi ahin, kaji ai suna ne na Allah, shine wannan a karirin izzatin alat. Kaji ya tuna mun, ni tun na manta da shi, amma kaji shi yana nan. To kamar da zuciyar kafa kamar gilashi haka ake so. In ji Shehul Islam Ibn Taymiyya ya ce kamar da zuciyar ka gilashi, kakka mai da ita soso. Shine duk abin da ba shi da kyau, in ka sa ruwa ka goge gilashi sai ga yayi fes. To ka manta da duk abin da kai na shirme a baya. In ka mai da ita kuma ainihin soso, to da an buga sai a ringa jinta. Shi soso yanzu da ka buga ya ji ƙura tana tashi. Haka ya gaya babban ɗalibinsa Ibn Qayyim, ya ce malam na daina bid'a tunda na haɗu da kai na shari'a, na daina bid'a, amma yanzu na raina ba wani sa'in sai rinka tuna ta. Yaya zan yi? Sai ce ka mai da zuciyarka gilashi, kar ka yadda ka mai da zuciyarka soso. Dan gilashi duk sanda ya dauɗa ana samun ruwa wanke shi za a yi. An gane? Ya ce shi kuma soso duk sanda ka dakar sai an ga ƙura tana tashi, nashewa yake, ruko yake, in mai ne kana dannawa za a jaman. To ka manta da duk abin da kai malam na baya, kankare zuciyarka ta ɗau gaskiya kawai na gaba, ta ɗau abin gaba. Allah ka datar da mu, kankare mana abin da muka yi na kurakurai na baya, kuma ka yafe mana, ka tafiyar da shi ya Allah. Jama'a kuna jin karatun? Wannan duk ina dan faɗakar da ku ne saboda wani kada ya ɗauka wai ahi din sunan Allah ne. An gane? Hisa nake ta dan ƙara da aka zo shi tunda mara lafiya zai ringa yi din, shine ya ringa ah, yanzu za ka yi nishi ka ringa wani ah ah ah, ce ne subhanallah subhanallah, gwanda ka ce wayyo Allah din, wayyo Allah din, fiye da ka ringa ah ah. Da Allah na ganewa. Eh, suna ne na aljanu, eh, suna ne na can aljanu malam, Allah kiyaye. To ya ce malam Dawisul Yamani ya ce nishin mara lafiya ya ringa wayo Wayo, ko ya rinka baya so. Kai shiru da bakinka yafi. Ballantana ma aka rinka surutu. Kala ya ce fa ma sumi a tunda na ba da labarin nan da Dalhatu, fa ma sumi ali Dalhata aminun, ba a taba jin Dalhata yana rashin lafiya yayi nihi ba hatta ma ta har ya mutu. Laisa shi yake ba wannan ba mallan labari. Yace ni na faɗa wa Dalhatu, Dawu Suleimani ya ce kai ni nishin mara lafiya ma ba na son sa. Yace to tunda aka ga wa Dalhatu bin Musarrafin, ya ce ban taba jin Dalhatu bin Musarrafin yana rashin lafiya yayi nishi ba har ya mutu, saboda kiyayewa. حدثنا محمد بن إسحاق الثقفي قال حدثنا أبو قدامة عبيد الله بن سعيد قال حدثنا سفيان قال قال مسعر عن محارب بن دثار قال يتي صاحبنا القاسم بن محمد، mun abokanci Qasim dan Muhammad, ɗaya daga cikin manya-manyan fuqaha saba'a. Muhammad dan Abi Bakarin jikan sayyidina Abubakar ne. Shi Muhammad da kaji an faɗa dan sayyidina Abubakar ne. Al-Qasim ɗin nan kuma ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai ne, tabi'i na. Da Allah ana ganewa, wanda duk wani fiqhu na duniya an gane a wajen sa ka ɗauko, zaka ce musu fuqaha saba'a, Al-Qasim yana ciki. Muhammad dan sayyidina Abubakar, Abubakar Siddiq wazirin Annabi. Yace wata rana mun abokance shi, ai mun yi tafiya tare da shi, mun zauna tare da shi, fagalabana sai muka ga yarin jaye mu bisalasin da aboko. Na farko bidulus samti, yarin jaye mu da ainihin yawan shiru, baya magana, ina da yawan shiru. Wasa ha'in nafsi, yarin jaye mu da wadatar zuci, an gane ba shi da ƙeta, ba shi da ƙwauro, ba shi da rowa. An gane saha'un nafsi, wadatar zuciya, ba zai damu da abin hannunka ba ya sa makwarzaba. Na fata an gane, shi kuma zai ɗauko nasa ya ta bayarwa. An gane, ya ta bayarwa, ya ta bayarwa, shine saha'un nafsi. Ana buƙatar mumuni ya zama mai haka, kakka kwarzaba abin da yake hannun mutane, kai kuma naka ka ɗauko kai ta alheri, shine saha'un nafsi. Wa kasaratin salati, da yawan sallah. Kaji da haka ya rinjaye mu, mun zauna tare da shi, ya zama abokinmu, muna tare da shi, amma mun ga ya rinjaye mu da aboko. Mina mahallin karatun? Yawan shiru shine mahallin karatun. Ɗabi'a ce da an ga kwaikwayo, malam kama kwaikwaya. Da saha'in nafsi, wadatar zuciya, wa kasaratin salati, da yawan sallah. Akhbarana Abu Awanata Yaqub bin Ibrahim bin Ishaqa قال حدثنا الفضل بن عبد الجبار حدثنا أبو إسحاق الدالقاني عن الوليد بن مسلم قال قال الأوزاعي، babban malami Auza'i ya faɗa, an Yahya bin Abi Kathirin, daga Yahya dan Abi Kathirin, annahu qala, ya ce ma salaha mantiqu rajulin, ya ce kai harshen mutum ba zai taɓa gyaruwa ba illa urifa zalika, Allah sai an gane haka fi sa'ir amalihi, a shauran aikinsa. Wala fasada mantiqu rajulin, babu wani mutum an gane da harshensa zai lalace illa urifa zalika, sai an gane haka fi sa'ir amalihi, a shauran ayyukansa. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin rahimahullahu ya ce al'aqilu, kaga mai hankali, la yabtadi'ul kalama, baya fara magana illa an yus'ala, sai an tambaye shi. In mai hankali ratatatata ita surutu, a sai an tambaye sa akai sannan sai ya magana. Kuma wala ya qulu, in kuma zai magana din baya yin magana illa liman yaqbalu, sai wanda ya san zai karɓi maganar sa. Mai hankali kenan, wanda ka san ba za ka karɓi maganar sa ba, dan me zaka zo kana ta surutu, kana ta magana akan sa? Kuma wala yajibu, mai hankali baya ba da amsa idza shutima, idan an zagar. Duk mai hankali an zagar baya ramawa, kawai gaba yake ya rabu da shi malam. Amma ka bi shi kana ramawa, ina. Wala yujazi, an gane mai hankali baya yin sakamako idza usmi'a, idan an jiyar da shi mummunar kalma, an gaya mar bakar magana, an gaya mun mummunar kalma, baya ce sai ya rama, sai ya yi bibiya. Li'anna al-ibtida'a bis-samti, domin farawa da yin shiru, wa in kana hasana, duk da cewa shi yafi kyau, to malam fasukut anil qabihi ahsanu minhu, yin shiru ga barin faɗin mummunar kalma yafi shi kyau. Sai bayan ka faɗi magana wai sannan kai shiru. Na fatan an gane. To a'a, yin shiru ga barin faɗin mummunar kalma ya fi shi kyau, ya fi yin shiru ɗin bayan ka faɗi magana ma kyakkyawa. Ko da ka faɗi magana kyakkyawa sannan kai shiru, to kamewa ga barin faɗin mummunar kalma to ya fi ainihin faɗin kalma kyakkyawa sannan kai shiru.
Kada ka yadda. Wa idza khatabahum aljahiluna salaman salaman salaman, haka suke cewa. In ka narka mazagi ka zagar sai ce gafara Allahu laka. Haka wa magabata suke. Ka mulmulo a sharka narka ma sai ce Allah ya gafarta maka. Ka ƙara mulmulowa sai ce Allah shigar da kai aljanna. Ƙara mulmulowa ya ce Allah ya yarda da kai. Haka ba suke. Dan Allah ka ji ba. Wallahi haka magabata suke. Su sai na Abubakar da sai na Umar, wallahi haka suke. Ka ji ba haka ake so mu ringa yi. Qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce, a shikenan mun gama da wannan maganar. So nake mi wannan baitin sai mu tsaya a haddasana. Wa an shadana al-Muntasir bin Bilal bin al-Muntasir al-Ansari. Muntasir bin Bilal bin al-Muntasir al-Ansari ya saban mun waƙa, ya ce as-samtu inda al-qabihi yasma'uhu sahibu sidiqin li kulli mustahibi. Yace as-samtu yin shiru inda al-qabihi yayin mummunar kalma, yasma'uhu sahibu sidiqin, da aboki na gaskiya ya ji ta, li kulli mustahibi, ga dukkan abokinsa. Wannan shine abin da ake so, yin shiru ga mummunar kalmar da ka ji wai daga abokinka na gaske, abokinka na gaske yayin da ka abokance shi kuna tafiya. Malam abin da ake buƙata kenan. Malam ya ce fa'afir samta, ka zaɓi yin shiru mastada'ata, gurgudun ikonka, yayin da kuke tare da kai da abokinka, ka zaɓi yin shiru a duk inda kake gurgudun ikonka. Faqad yu'tharu qawl al-hakimi fi kutubi. Baka ga yanzu maganganun mutane masu hikima ake rawaitowa ba a cikin littattafai? Ka ji ana rawaito maganganun mutanen banza? Ka ji ana rawaito munanan kalmomi? Da Allah duk littafin da zaka ɗauka sai ka ji an ce qala al-hakimu, magana mai kyau ake kawowa, ake ta rawaitowa, an gane. Amma ka taba jin an rawaito mana maganganun mutanen banza? Law kana ba'd al-kalami min wariqin, ya ce kai da za a ce wani ɓangaren zancen naka ma na zinare ne, wariqin nan azurfa zinare, to lakana jullu sukuti, ya ce min wariqin nan sai ka ce azurfa kenan. Da za a ce zancen ka wani zancen naka azurfa ne, to lakana da sai mu ce jullu sukuti, mafi yawan shirinka min zahabin, shi kuma na zinare ne. Shirinka darajarsa ta fi darajar maganarka da za ka yi. Tun maganar da za ka yi malam, sai ya ce yawan shirinka in ka kwatanta shi, zancenka in an ce na azurfa ne, to shirinka zinare ne. Darajar shirinka mun ba shi darajar zinare ne. Da zinare da azurfa wanne ya fi kima? Ka lazumci shiru kenan, ya fi ka rinka magana ko da magana ta kana nufin mai kyau ce, rinka karanta ta da rinka takaita ta, ballantana a ce magana mara kyau. Sai mu tsaya a nan, Allah ya sa masa albarka. Abinda muka karanta Allah ya datar da mu.
أكثر ما يدخل النار الفم والفرج.
Sai annabi ya ce almi alfamu wal farju, me yake yawan shigar da mutane wutar jahannama?
الفم
Mun yi hadisin a baya. Sai annabi ya ce farji da baki, me yake yawan shigar da mutane wuta ne? Malam annabi ya ce harshe, ina fata an gane, da farji shi yake yawan shigarwa. Ya Allah ka datar da mu. Jama'a akwai abokin karatun mu, dan uwan mu, aboki na, amini na ne, wani ɓangare ne a nan yake zama, Sheikh Umar kenan. Nana ita ma ya zo, duk da haka sanan ma bai da lafiya. Eh, dan gajere fa Malam Umar yana asibiti ba lafiya. Eh, a dole a yi mar addu'a, Allah ka bashi lafiya. Eh, amini na ne sosai kuwa. Eh, wani ɓangare ne a jikina ne tabbas kuwa. Eh, to kuma duk rana duk karatun da muke gaba ɗaya da shi muke. Kaga ya fashi sai dai in ba lafiya. An gane ko ba shi da lafiya, ba shi da lafiya ma haka da yake gungurawa a sannan din ma. Amma rana ita da shi muka yi. Amma yanzu yana asibiti, sai sa kulle yawmin malam mutum ya lazamci aikin alkhairi. Yanzu sai ga kafin sati mai zuwa ka mutu ma. Kafin sati mai zuwa wata an kai mutum asibiti. To sai sa kulle yawmin mutum ya rinka nazari. An gane, ka ji tsoron Allah. Ina fata an gane, ka zama mai aiki na gari kawai kulle yawmin. Da wallahi malam ba lokaci, ba lokaci ne. Yanzu yanzu nan ne, ko da cuta ko ba cuta. An gane ko? Eh, in kuma ainihin wato ba a mutum ba ma cutar ma ta kwantar da kai. A ce ma duk ba za ka yi ba. Saboda kullum mu rinka roƙon Allah afuwa da afiya. Ya Allah muna roƙon ka afuwa da afiya. Ya Allah ka tashi ka faɗin bawan Allah nan. Ya Allah ka bashi lafiya. Allah mu ma ka ba mu lafiya. Marasa lafiyar mu da suke gida da wanda suke asibiti Allah ka ba su lafiya. Allah ka gaggauta ba su lafiya. Allah ka yaye masa. Allah ka yaye masa. Allahumma rabban nasi azhibul ba's. Washfi anta shafi la shifa illa shifauka. Shifa Allah yagadiru saqama. Imsahil basa rabban nasi. Biyadika shifa'u la kashifa lahu illa anta.
امسح الباس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. امسح الباس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.